هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya mana ni'imomin da ba sa kirguwa. Daga cikin ni'imomin, ya yi mana babban ni'ima ta musulunci da imani, sannan ya ƙara mana ni'ima ta tsawaita rayuwar Muhammad riski watan Ramadana, sannan ya mana muwafaka da taruwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da juna da muka saba yi a irin wannan lokacin. A yanzu da nake magana, 16 ga watan Ramadan, yammacin Juma'a, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana 1444, daidai da takwas ne, takwas ko 7 ga watan April, miladiya 2023. Mun taru a wannan masallaci ne domin ci gaba da tunatar juna da juna da muka saba yi ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani, wanda babban malami a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, Allah ka sai kabarin shi, ya yi wa lakabi da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a cikin wannan masallaci wanda aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba Yan Awaki, wanda wannan masallacin, kamar yadda muka sha faɗa, shine asalin wurin da aka fara kafa ko kuma tsohuwar hedikwatar makarantar Darar Hadithar Salafiya, makarantar da babban malami Malam Albani ya kafa don gudanar da da'awa zuwa ga sunna a bisa fahimtar Annabi da sahabbai, fahimtar salaf. Wanda ya kafa wannan masallaci shine marigayi Alhaji Lawal Direba, Allah ya ji kanshi rahama, Allah ka yi kabarin shi. A yanzu makarantar nan tana da headquarter a number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Muna cikin Suratul Ma'arij. Jiya mun ji ayoyin farko inda Allah subhanahu wa ta'ala yake hikaito mana wata addu'a ko gaggawan zuwa da azaba da wani kafiri ya nema wa kanshi da kuma sauran mutane shi, don ya wakilci sauran jama'a shi ne. Wautar da ya tashi sai ya wakilci kanshi da sauran masu sauraron shi, su Abu Jahal abokan shi da sauran ƙarfin da ke wannan zamanin waɗanda ba su tuba ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce: sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Mai roƙo ne yake roƙo, saboda manzo Allah yana yawan ga musu, in ba ku imani da alkiyama ba, lalle lalle akwai wani bala'in da zai zo same ku. A ina? A gobe alkiyama. To shi ne suka ce in ka isa ka zo da shi. Ka san irin abin da ne da mutane suke yi ko? Kana ma mutum wa'azi yana ba daidai ba, ka ce kafa kai da kare da Allah da wannan ɗabi'a, kar ka mutu kana wannan ɗabi'a, sai ce maka in jahannama za ka ce kawo ta yanzu ka jefa, saboda tsabar bakan magana. Ko kai ka san lalle cewa duk wanda mutum na wannan ɗabi'a, to tabbas Allah ya alƙawarin mummunan azaba akan shi. Haka duk wanda ke kafirci, Allah ya alƙawarin mene? Mummunan azaba akan shi a gobe kiyama. To sai ce manzo Allah ka zo da abu in ka isa. To shine Allah yake ba su amsa a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: lil kafirin laysa lahu dafi. Ga kafirai wannan azaba ba wanda ya sanar ta zo musu, za ta zo musu ko dole sai ta zo. Yanzu nan ba magana insha Allah wannan gurin, Allah ne yake magana yanzu, ba tawali'u a nan gurin. In ka ga mutum yana magana nan insha Allah, tawali'u ke wa Allah. Umarnin Allah ce, doka Allah ce, in za ka yi abu gobe ka ce dole ka ce mene? Insha Allah. Ko kuma abin da zai faru kai ka ce insha Allah, amma Allah ne zai da kanshi ba kai tsaye da authority ne abu. Min Allah, wannan azaba ta zo daga Allah ne, dhil ma'arij, ma'abuci ɗaukaka, wanda yake yana can kole kole sama al'arshi, wanda mala'iku ke kwasan ayyukan mu bayi suke zuwa daga la'asar zuwa Asabar gobe. Yanzu wannan la'asar da muka yi, mala'iku sun zo ɗauka aiki yanzu cikin mana. Haka hadisi ya tabbata, mala'iku suna canjin aiki a cikin mu. Wasu za su zo daga sallar Asabar da aka gama yi ta yau, to zuwa la'asar sun gama aikin su. Sannan wasu za su zo daga wannan la'asar din zuwa Asabar gobe, suna zuwa suna kaiwa Allah subhanahu ta'ala ayyukan da suka ɗauka namu waɗanda ake kaiwa Allah subhanahu ta'ala. To wannan Allah da ake zuwa sama gurin shi ko shine Allah subhanahu ta'ala yake baiwa manzon Allah haƙuri cewa kai haƙuri akan wannan ƙaryatawa da suke maka. Fasbir sabaran jamila, kai haƙuri akan wannan ƙaryatawa da suke maka. Me yasa? Saboda komai Allah ya aje mai lokaci. Inna yawmal fasli kana miqata. Shi zuwan alkiyama ko yana da lokaci, ba gaggawa ba ne abu. Yawan saban ka bai sa Allah ya kashe ka, Ka cika yawan sabo da yawa, haka yawan da'akka da kuma alƙawarin da Allah ya tabbatar maka da aljanna, ko Allah ya yanta ka daga barin shiga wuta, to yawan da'akka Allah bai sa Allah ya kashe ka wajen kai ka aljanna sai lokacin ka yayi. Ko walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin suke cewa yau innahum yarawnahu ba'ida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innahum, su kafare masu cewa ka gaggauto da zuwan wannan azaba, ko yarawnahu ba'ida, suna ganin zuwan alkiyama ba'idan anil wuqu'i, ba zai yi ba ne, ba mustahil. Suna ganin abin ai yana da nisa, nisa ne, nisan da ba zai yi a ce an yi alkiyama ba, ƙaryatawa ta suke yi. Yasta'dilunaka bil azabi, ko yasta'dilunaka bi alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha al haqq. Waɗanda ba su yi imani ba sai su riƙa cewa to in ka isa ka zo da kiyama, kana ta mun je kiyama za ka sa a saka mu a jahannama, ko Allah zai mana azaba. Kai akwai wata azaba ne, akwai wata kiyama ne? In akwai kiyama to ka zo da ita yanzu. To shine Allah subhanahu wataala ke ba manzo Allah yana cewa suna ganin alkiyama ba za ta yi ba ne, shi kuma Allah yana ganin alkiyama a kusa kusa take, gab take, saboda Allah ce min azifatil azifa iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun lahiyatan qulubuhum. Wato tun zamanin Annabi Musa Allah subhanahu wataala yake hikaito manzo Allah, yake ba annabi manzo Allah sun sama labari, inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Tun zamanin Annabi Musa Allah subhanahu wataala ya gaya mu manzo Allah wannan magana. Ka kusan tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, kai tsakanin manzo Allah da Annabi Isa an ce an kusa shekara ta kusa 700, 670 aka yi. To tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa akwai shekara ta fi 1000 a nan wurin, in ji wasu malaman tarihi. To fa tun a wancan lokacin, tun zamanin Annabi Musa fa ake gaya wa manzo Allah, in ake gaya wa Annabi Musa inna sa'ata atiyatu, lalle alkiyama tabbas tana nan zuwa, akadu ukhfiha, gab nake da in buɗe ta, litujza kullu nafsin bima tas'a, dan a saka kama kowace rai da abin da suke aikatawa, in na sharri ne za su ga kayan su, in na alkhairi ne ma za su ga kayan su. Wannan rahu qariba, mu muna ganin abin a kusa kusa yake inda Allah. Idan ita kiyama a gurin Allah bai za ta tashi take. A wurin Allah an riga an gama alkiyama, wanda zai je wuta da wanda zai aljanna gaba ɗaya a wurin Allah a bayyane suke shi a wurin Allah, ba wani abu da ke boyuwa ga Allah subhanahu wataala. Inna yawmal fasli kana miqata, shi ranar alkiyama Allah riga sanya mata lokaci. Wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Babu abin da sa Allah subhanahu wataala yake jinkirta alkiyama bai kawo ta ba yanzu sai dan ya riga sanya mata lokaci ne. Kullu atin qarib da Laraba ko duk wani abu da aka sanya mata lokaci ko to yana nan zuwa, ka jira shi. Wadda wannan azaban da wannan alkiyama to kusa suke, saboda ai idan Allah subhanahu wataala ya daga ma kafa, wato jama'a muna ganin kamar a duniya mun daɗe ne. Shi kamar yadda wasu malamai suke lissafa, a lissafin wurin Allah ba ko lissafin kwanakin da shekarun da kai a wurin Allah ko da wahala ba kai sati ɗaya a wurin Allah ba, a lissafin Allah ba da wahala kai sati a nan gidan duniya. Tunda a lissafin waɗancan malaman duk kwana ɗaya sai ka shekara 1000 a nan gidan duniya, sannan ake lissafa shi a matsayin kwana ɗaya a wurin wa? A wurin Allah. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Kwana ɗaya a wurin Allah shine ka shekara 1000 a kwanakin mu irin na ina nan gidan duniya. Dan Allah a tarihi ingantacce wa ya taɓa shekara 1000 a duniya? A tarihi dai ingantacce, tarihin da yake da goyon bayan Alƙur'ani ko hadisai ingantattu, ba ce tatsuniyoyi ba, wa ya taɓa shekara 1000 a nan gidan duniya? Akwai shi? Hadisi ingantacce ya tabbata, Annabi Adamu da aka halicce shi shekara nawa aka bashi? 1000. Amma a cikin ƴaƴan shi sai ya ba da kyautar shekara 60 gawa ga Annabi Dawud. Da mala'ikan mutuwa ya zo mai a shekara 940 sai ce ai saura na 60, sai ce a'a, wannan 60 ɗin ka ba da su kyauta. Shi ne manzo Allah ce daga lokacin ne ma aka fara rubutu ba, saboda ɗan adam yana da mantuwa, yana da musu. Ba an yi abu da shi an ɗauka ya riƙe, sai ashe bai riƙe da ya manta. To sai aka ce duk abin da yanzu a riƙa rubutawa. Daga lokacin da tarihi ya tabbata aka fara rubuta abubuwa, duk abin da ka alƙawari to a fara rubutawa.
To sai waye kuma banda Annabi Adamu? Sai Annabi Nuhu. Annabi Nuhu galiba abinda muka sani, Allah subhanahu wataala yana ba annaba shekara, yana ba wa annaba annabta a shekara nawa? 40 galiba. To ga mukaddara 40 aka bashi, ya ga shekara 950 yana wa'azi. Nawa kenan? 1000 ba 50 ko 1000 ba 10, 990. Shi ma duk da kaga dai bai kwana ɗaya ba dai kenan a lissafin Allah. To haka ashe mutum ya dinga gaggawan wai ya daɗe ko bai daɗe ko kuma kaza da kaza, ya kawo irin ko da yake arna da ke da irin wannan ɗabi'a, su suke ganin abun waɗanda Allah ya arzuta da imani ko su da ba sa ma Allah musu wannan abu. Su sun riga sun yadda kawai kullum suna kwana ko duk kwana ɗaya ƙarin guzuri su a gurin su. To Allah ka arzuta mana imani. Yaushe ne wannan azabar da suke cewa ta zo za ta zo? Yawma takunu sama'u.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ran da wannan azabar za ta zo da ba za su isa su karyata ba ko, yawma takunu sama'u kal muhli, ranar za ka sama ta zama kamar narkakken azurfa, kamar narkakken dalma, kamar narkakken, in ka san baka san azurfa baka san dalma ba, to amma dai ka san kendir ai ko in ka kunna ma kendir wuta ka ga yana ci na narkewa, to haka wannan sama za ka tana narkewa, tana faɗuwa ƙasa. Saboda mene? Saboda tsabin bala'in tsoron abin da zai faru a ranar kiyama. Ita kanta saman tsoro take yi a gobe kiyama. Kaga sararin, kaga wannan saman ta narke saboda tana tsoron bata san me zai faru ba. To kai ka kai ta ƙarfi ne kai. La khalqun nasi akbaru min khalqin nasi, ko la khalqu samawati wal ardi kai akbaru min khalqin nasi. Halittar sama ko sama da aka halicce su da irin mugun ƙarfi ko, to ya fi ƙarfin halittar mene? Sun fi ƙarfi akan halittar mutum. Suna da ƙarfi. Ka kalli irin yawan mala'ikun da suke ɗauke da shi, ba wanda ya san adadin waɗannan mala'ikun sai wani? Sai Allah. Manzo Allah ce babu wani wuri da yake daidai taki ɗaya inda ba mala'ika a wannan wajen, kuma yana ma Allah aiki. Har akan waye gari ma an gama raba duti a sama kakaf, wasu mala'ikun ba samu aikin yi ba a sama, sai a cikin ku zo duniya duk inda ake karatun Qur'ani ku ɗauko list ɗin wanda ke gurin. Saboda tsabar tsananin ƙarfin sama baka taɓa zan ko tsawa ba ta da shi ko har sai da Allah ya jefa ƙalubale, ka kalla ka sake duba ka gani ko za ka ga wani tsago ko za ka ga wani ɗinki da aka yi mata. To ranar da sama za ta zama kamar nakakken azurfa ko nakakken ƙarfe ko nakakken zina ko nakakken dalma, wa takunu aljibalu kal'ihin, duwatsu kuma su zama kamar audugar da aka cire mai 'ya'ya, kamar da wata suran ta zo. Wa takunu aljibalu kal'ihnil manfush, duwatsu za su zama yadda ka san audugar da aka cire mai 'ya'ya, ba ta da nauyi a cikinta. Idan ka kaɗa ta da hannu, iskar hannu da man kaɗai zai iya ƙara da ita gaba. Wataral jibala ko jamidatan ta, wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Gobe kiyama za ka ga duwatsu, kai kana tsammanin duwatsun suna da ƙarfi, ba su da wani ƙarfi, yadda ka san kamar ka je ka hura auduga ne za su wuce. Me yasa? Saboda suna tsoron me zai faru a dandalin kiyama. Allah subhanahu wataala ya yi kwata kwata da su. Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibali, suna tambaye ka wai ya Allah zai duwatsu a gobe kiyama. Fa qul, ka gaya musu, yansifu harabi, Allah zai heke su ko in ji kanawa nasfan, matuƙar hekewa, gaba ɗaya za a gama da su, za a mai da su kuma mene, za a yi mis ɗinsa ƙasa su zama flat. Fa ya ja'aluha qa'an safsafan, Allah zai mai da ƙasa ta koma mene, flat. La tara fiha iwajan wala amta, ba kwari ba tudu, ko ruwa ka zuba, in ji malamai suka ce a nan zai tsaya ba inda, saboda ba zai gaba ba zai, saboda abin ya zama flat. To wannan ranar in ta faru, to a wannan ranar ne wannan azaba za ta faru. Wala yasalu hamimun hamima, a ranar masoyi ko makusanci ko wanda kake so ba zai tambaye ka halin da kake ciki ba, zai yana kallon ka. Allah ce yubassarunahum.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه.
Wa sahibatihi. Wa fasilatihi. Allah ya ce wala yasalu hamimun hamiman, masoyi ko makusanci ba zai riƙa tambayar halin da masoyi ka ciki ba. Yubassarunahum, duk da yana ganin shi ya kura mai ido. A gobe kiyama ne za ka ga mutum ya kura maka ido, amma wallahi ba za ka iya mai magana ba.
Za ka yi tambaya wani hali yake ciki ba, kai me ya same ka? A'a. Sabanin a nan duniya, in dai kana tausayi ai ko ba mutum ko ba ku haɗa komai da mutum ba, ka ga cikin wani irin hali, ka tsaya ka ce ai me ya faru ko? Musamman ka fahimci halin da yanayin da yake ciki yana buƙatar mene? Taimako. To a gobe kiyama ne malamai suka ce zaka ga mutum dan uwanka, masoyanka, wanda kake ji da shi a nan gidan duniya, wanda ba zai ka gan shi a cikin wani hali ka wuce ba tare da ka mai magana ba, ko ba za ka iya barin shi a wannan halin ba sai ka taimake shi. Yubassarunahum, suna kallon su, sun kura masu ido, amma mene? Ba za su iya tambayan wani hali suke ciki ba. Saboda mene? Saboda firgicin abin da shi ma zai fuskanta. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa da abin da ke gaban shi, kowa da abin da ya dame shi, kowa nafsi nafsi. Kai ba ma nafsi nafsi ba, ba mu mutane in mu ibo ko manzo Allah ya ce zan zo tsaya ne fa a bakin sarari ina Allahumma sallim sallim. Haka hadisin Muslim ya tabbatar. A bakin hadisin ya ce a bakin sirati zan zo in tsaya. Wal anbiya yawma idin yaquluna mene? Allahumma sallim sallim, Allah ka kubatar da al'ummata. Kowane annabi fata ga al'umma shi su tsallaka lafiya, su wuce lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani dogon hadisi da Imam Muslim ya rawaito, wanda Abu Sa'id Al-Khudri wa sahabi Abu Sa'id Al-Khudri ya rawaito, ya ce a gobe kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa aikin da yake aikatawa a nan gidan duniya shi za a shimfiɗa mai akan sirati ya hau, saboda sirati ba a hawan shi da kafa jama'a, ba a hawan sirati da kafa zalla gaya, in ka hau yanka ka zai ga tsawo, ga kaifi, ga sirantaka, ga shi kuma gefe hagu dama menene? Wuta ce. To ko ruwa ne kana ganin ba sai jiwa ta ɗibe ka ba, ga ruwa a tsakiya a ce ka tsallaka ka wuce, ai ka san akwai haɗari ko? To balantana wutar jahannama ce. Ita ranar alkiyama wata rana ce wanda kana fitowa daga cikin kabari me za ka fara nema? Ruwa, kishi. Wanda Allah ya sa dace zai sha ruwan tafkin Alkawsar wanda babu kishi bayan shi har abada. Allah ya sa mu dace. To masoyi yana kallon masoyin shi amma ba zai tambayi wani hali yake ciki ba, kawai zai wuce ya bashi. Ko kan ma mashi magana mai tasau. Yawaddul mujrimu, a wannan ranan mujrimi, kafiri da wanda ya ɗauko hanya ko ɗabi'a irin tasu zai yi fatan law yaftadi min azabi yawmi idin bi bani, ina ma dai a ce yayi belin kashi ko ya fanshi kanshi min azabi yawmi idin, daga azabar wannan ranan, bi banihi, da ƴaƴan shi. Duk ƴaƴan shi waɗanda yake ganin zai iya mutuwa a nan gidan duniya saboda su, wanda yake fafutukan neman kuɗi saboda su, waɗanda yake tara mu kuɗi a nan gidan duniya, to gobe kiyama ya da zai iya bayar da su dan ya ceci kanshi daga mene? Daga azabar Allah. Wa sahibatihi, zai kuma iya bayar da matar shi, wa akhihi, da dan uwan shi ma, dan uwan shi wanda yake ji da shi, da matar shi da yake kwana da ita kan gado, da yake ganin, da matar shi da yake ganin in ba zai iya abu ba, in ta ce yayi to zai yi. To a gobe kiyama fa zai iya bayar da ita dan ya fanshi kanshi. Wannan kasan dai wannan rana, ashe wannan rana ko to ita ce ranar da za a zo da wannan azabar da suke cewa a kawo masa ita in an isa, in gaskiya ce. To wannan kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Imam Al-Qurtubi ya hikaito, da wanda ya imani da Allah musulmi amma ya bi hanya irin ta arna, da shi arna duka wannan abin duk ɗaya ne a kansu, irin wannan azaba za ta iya faruwa a kansu. Sai dai bambancin musulmi da arne, in suka yi musharaka akan wani aikin sharri to suna iya shiga wuta, amma shi kafiri zai dawwama a cikin wuta bai da mai ceton shi ko. Amma musulmi fa, musulmi ko ban dadewa in ya mutu da imani, ana son watan wata rana Allah subhanahu wataala zai ba da ceto, zai ba da izini a ceto, a zo a cece shi, ko dai manzo Allah cece shi, ko mala'iku, ko kuma salihan bayi, ko kuma Allah da kanshi ya fito da shi. Dan Allah subhanahu wataala shi ne zai ceto na ƙarshe a cikin wata jahannama. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Sannan daga cikin wanda zai iya bayarwa fansa, wa fasilatihi, da dangin shi, allati tuwihi, wanda suke tsaya mai akan matsalolin shi a nan gidan duniya, wanda suke runguma shi, wanda suke ba shi kariya a nan gidan duniya. Idan mutum ya fada matsala, ko gurin yan sanda aka tsara mutum, in aka kwana ɗaya, kwana biyu, za su ce mene? Kai baka da kowa ne. To irin wannan da ake cewa baka da kowa ɗin nan, waɗannan da ake cewa baka da kowa, su waɗannan kowa, to a gobe kiyama mutum zai fatan ya miƙa su gaba ɗayan su. Dan mene? Zai ta cikin shi daga azabar lahira. Kasancewa azabar lahira wata irin azaba ce wadda babu irin ta a nan gidan duniya. Duk wani bala'i da kaga yana faruwa a nan gidan duniya, to sample ne na mene? Na lahira. Kishi, in kana jin mummunan kishi ko, to akwai kishi a cikin wutar jahannama. Idan kana jin zafi, Zafi, to akwai zafi a cikin wutar jahannama. Na haka mata masu cewa hijabi da zafi ba, bari ku sa please call me, ko ku sa haf sunna, ko ku sa sisters hijab, saboda wai hijabi zafi ga rai. To muna gaya muku kamar da wani malami ya ce a gaya muku wutar jahannama ta fi hijabi zafi. Duk wani bala'i da ka gani a nan gidan duniya na yunwa ko ciwo ko talauci ko sanyi ko kaza ko, to a cikin wutar jahannama akwai wanda ya fi wannan abun bala'i. Shine muke neman tsari da shi a nan gurin. Sa wannan taro da muke muna neman tsari da wannan bala'in ne na ranar alkiyama. Ko Allah Ubangiji Allah kare mu. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran. Wannan tun daga annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya magarantin gidan aljanna a cikin suratul anbiya, Allah da ya gama jero suna sai ya ce mene? Wa hum laha mushfiquna, gaba ɗayan su tsoron alkiyama suke yi. To sama take tsoron alkiyama, dutse tsoron alkiyama yake yi, to sai kai kuma su ba hisabi akan sa ba. Ko wa man fil ardi jami'an.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
To sannan kafiri zai iya bayar da man fil ardi, duk wanda ke bayan duniyar nan zai iya da bayar da su, sun mai yunjihi, don ya ceci kanshi, don ya tsere da kanshi daga wannan azaba ta alkiyama. An yi amfani da man ta masu hankali, ballantana ma kenan yanzu wannan aya tana duk wanda ke duniya, duk wani mutum da ke duniya, kafir ya su iya ba da shi a gobe kiyama don su ceci kansu daga azaba Allah, ballantana ma waɗanda ba su da hankali. In kan an yi magana man a ɓangaren masu hankali, to kaga masu hankali da marasa hankali da suna biye da su ne. To za su iya ba da masu hankali iyayensu, yan uwansu da waɗansan da Allah subhanahu wataala ya lissafa akan su ce kansu daga azabar Allah, ballantana ma abin da suka mallaka. Sai Allah ce kalla.
كلا إنها لظى نزاعة للشوى.
Allah ya ce kalla, abin da kafare suke tunani na su ba da komai da suka mallaka da ƴaƴansu da danginsu da ƴan uwansu akan da su ba da shi akan a cece su a gobe kiyama, kalla, Allah ce ba zai yi ba. Inna halaza, ga laza nan a gaban ku, ko wuta gaban ka arni. Me ma'anar laza? Shine mai balbali, wacce take mene take sheki wuta, wannan bakin wutan nan wanda kake yana balbalin nan ko, to ita ce ma'anar mene laza. In baka san ɗabi'a ta ba, Allah ce naza'atan lishawa, tana kwaye fata. Fata ana leƙawa da kan arne sai ta mene, sai ta kwaye wannan fata gaba ɗaya ta sanna mai kama. Malamai sun ce tana kware wannan fata ne a matsayin muƙaddima ga wanda za a fara jefa a cikinta. Ana tura mutum, fuskar shi na fara turawa kafin ya isa ciki, ta gama kware mai fata kai, ta gudu ta ɗaɗɗebe fata hannuwa. Dan idan mutum zafi, da zarar mutum ya zafi, me yake fara kaiwa? Hannu. Hadarin kai da me ake tare shi? Da hannu. To da yana haɗawa da hannu gaba ɗaya ta kware fata hannun, ta kware fata kan. Kuma wannan ita matsala, ita wannan mutum mai rai ce, ita ma ibada take wa Allah. Kaga wannan kuna take wa mutane, to ibada ce take wa Allah. Ita daɗi take tana kona wanda ya saba wa Allah. Shi yasa a dandalin kiyama, shi yasa ba ta da ranar bari ba. Shi yasa a dandalin kiyama in ana tsaye, Allah ya ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha tagayyudan wa zafira. Idan ta hango su, ta hango ire-iren nan, dan ta san su. Duk wani wanda za a ce wata jahannama, wata jahannama ta san shi. Za mu ji ayar nan ta yau ta da'u, aya ce a gaba ko?
تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Wa jama'a. Allah ya ce tad'u man adbara wa tawalla, tana kiran wanda adabara ya juya wa Allah, ya kauda kai daga wa'azin Allah, daga alqur'ani, daga gaskiya, daga yin imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa tawalla, kuma ya girman kai, ya yi girman kai, ya juya baya, ya yi kememe, ya yi gaskiya kememe. Ana ce mashi Allah ya ce, to ai sai ku ta yi kuma. Ko ana ce mashi Allah ya hana, manzon Allah baya so, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amma gaba ɗaya ya juya kai, ya yi wannan abin girman kai. Saboda mene? Saboda yana da kuɗi, saboda yana da matsayi, yana sojoji, yan sojoji nashi ne, yan sanda nashi ne. Duk wani matsayi da kake jin kana da shi, idan za ka ɗauka mataki akan shi, to yana da masu kare shi daga wannan ɓangaren. An samu asali daga Abdullahi dan Abbas. Al-Imam al-Qurtubi ya rawaito shi, ya ce haka ki jahannama su kira su wannan kafin a fara wurga mata, kafin a gama hisabi ne a dandalin kiyama, za ta dinga kira sunan mutane da sunan, ta ce wane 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 ku zo. Wallahi kun ba musu.
Tallahi haka dama wannan asarin Imam Qurtubi ya fitar da shi, ya ce haka za ta dinga kiransu. Shi ma Imam Ibn Kathir ya fitar da wani asari mai kama da irin wannan, yake cewa ta da unnara ilaiha abna'aha alladhina khalaqahumullahu laha wa qaddaraha wa qaddara lahum annahum fi dar dunya yaltaqitu ya'maluna amalaha fatad'unahum yawm al-qiyamati bilisanin talqin. Ibn Kathir yake cewa tad'un nar ilaiha abna'aha, wuta za ta dinga kiran ƴaƴanta, alladhina khalaqahumullahu laha, waɗanda Allah ya halitta don ita. Wala qad zara'ana li jahannama ko kathiran, me ake cewa ma wala qad zara'ana li jahannama kathiran ko hakika Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa mun halitta ma wutar jahannama ko lahum qulubun la yaqiluna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ma wutar jahannama da yawa daga cikin halittu, suna da zuciya amma ba sa fahimta, suna da kunne ba sa jin wa'azin Allah da wannan kunnen, suna da idanuwa amma ba sa ganin wa'azi, ba sa ganin gaskiya da wa'annan idanuwan nasu. Law kunna nasma'u wa na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Haka alladhina khalaqahumullahu laha, waɗanda Allah ya halitta don abata, wa qaddara lahum annahum fi darid dunya ya'maluna amalaha, waɗanda a nan gidan duniya Allah ya kaddara musu za su riƙa yin aiki irin na 'yan wuta. Fata da uhum yawmal qiyamati, gobe kiyama ita wannan wutar jahannaman za ta dinga kiran su bilisanin talqin, da magana take ƙarara wanda suna ji sun san da su ake. To shine wancan Imamu Qurtubi ya kawo wancan asarin cewa shi kuma Abdullahi dan Abbas ya ce da sunan sa za ta dinga kiran tana wane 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 zo. Wannan tun kafin a tashi dandalin, wannan tun kafin a gama hisabi ne a dandalin kiyama za a fara wurga mata nata a matsayin mene so mun tabi. Su waye nata? Ta da umman adabara wa tawalla, tana kiran wanda ya juya kai daga, ya juya wa alqur'ani baya, ya juya wa gaskiya baya, wa tawalla kuma ya kangare ya girman kai, ma'ana ya ba gaskiya baya. Ta da uhum bi asma'ihim, za ta dinga kiran su da sunayensu. Wa jama'a fa'au'a, ya tara dukiya lodi lodi, ya cika sto, kowane sto da ke cikin kuma na gwamnati ya kama haya, ya tara takin zamani, ya tara shinkafa, ya tara alkama, ya tara kuma duk wani nau'in kayan arziki ya tara. Fa'au'a, sannan ya cika akawun shi da kuɗi, ya jefa a cikin mene, a cikin burgani. Wata ma'a fa'au'a, ya tara dukiya lodi lodi, fa'au'a kuma sai ya taskace wannan dukiyar, baya ci baya sha, ya hana kowa ya ci, ba zakka ba sadaka. To daga cikin bala'in da Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi a gobe kiyama, to shine sai a tattaro mai wannan wutan, a tattaro mishi waɗannan dukiyoyin. Idan dukiya ce ta abin shafi zinare da azurfa da kuɗin takarda, sai a mai su kuma fale falan ƙarfe kamar faranti, sai a gaso su a cikin wutar jahannama a dandalin kiyama, sai a zo a mammanna mai a jiki. To shi tsayuwar dandalin kiyama na wuni ɗaya Allah ce zai gashi kamar mene, kamar tsawon shekara 50,000 ne. Kamar yadda muka je fasar ɗaya daga cikin hanyoyin fasarar da ake fasara kana mai gidan ruhu 50,000 sana. To sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce innal insana khuliqa
إن الإنسان خلق هلوعا.
Lalle dan adam kafiri wanda ya kafirce ma Allah daga cikin ɗabi'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi a kai, bakhilun mamnu'un lil khairi. Allah ya halicce shi a matsayin butulu mai matsanancin rowa, sannan mai matsanancin kwaɗayi. Ga kwaɗayi ga rowa, shine mene? Haluwa. Ga muguwar rowa, ga baƙin kwaɗayin tsiya. Duk abin da ya samu a jikin shi ne ba za ka gani ba, a tufafin shi ba za ka gani ba, a 'ya'yan shi ba za ka gani ba. Sannan ga raki, in ya rasa kwabo yana da miliyan 100, amma idan da zai asara 10,000 to duk sai an ji. Inda zai yi kaza, da zai je siya abu ₦1,000 to sai ya taya. Wannan asali ɗabi'an haka Allah subhanahu wa ta'ala ya da wannan mummunan ɗabi'an, amma tana da magani. In ba gane halu ba sai Allah ya ce idza masahu sharru
إذا مسه الشر جزوعا.
wa idza masahu
وإذا مسه الخير منوعا.
Idan baka gane ba to ga fassara abin idza masahu sharru jazu'an. Idan sharri ya same shi na rashin lafiya, na asarar dukiya, na wata hidima da ya a gidan shi, ko jazu sai ya karaki. Ka Kashe kuɗi. Shekarar shi 5 yana samun alkhairi ko sama da 5, ya dai yana samun alkhairi, amma da aka an samu ɗan akasi ɗan kaɗan, asara ta shigo, mota ta faɗi, ko aka yi asara, ko aka kaza, ko aka kaza, to ya dinga raki kenan, sai an yi mene, sai an biya shi, ko ba yake kaddara ba shi wallahi ba sai da aka yi tara kuɗin shi ba, haka sai an biya shi, ya dinga raki kenan, kowa sai ya ji labari. Wa idza masahu alkhairu manu'an, amma idan ya samu alkhairi kuma ya samu dukiya, manu'an, ga shi mai yawan rowa, manna'in lil khairi, mai yawan hana alkhairi, baya ci wa kan shi, sannan bai bari wani ya ci, sannan kuma ba kyauta, ba alkhairi, ba sadaka, komai kankanta alkhairi ba za ka ga yayi ba, sannan ba zai taimaki yan uwan shi ba, ba kuma zai taimaki wanda ya kamata ya taimaka ba. To wannan yana da cikin abin da Allah subhanahu wataala yake zargi. Allah subhanahu wataala ya kawo wannan saboda wannan ɗabi'a ce da aka halicci ɗan adam a ita, amma ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Wannan mummunan ɗabi'an akwai abin da ke maganinta. Ɗan adam asali wannan ɗabi'a a cikin shi take, haka aka halice shi, amma me maganin ta? Sai Allah ce illal musalli.
إلا المصلين.
Alladhina hum
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Waɗanda ba su da waccan ɗabi'an suke ƙoƙarin sai sun kawar da wannan ɗabi'an, su ne suwa ne? Masu sallah. Musulmai kenan. Ka ce mutum na sallah, me zai fara zuwa kwakwalwarka? Musulmi ne. Dama sallah ita ce rukuni na biyu bayan mene? Bayan musulunci. Rukunin musulunci kamar yadda suka zo a hadisin Jibril guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, iqamus salati, ita'uz zakati, sawmar ramadana, hajjul baiti. Ko waɗansu ne rukunin musulunci guda biyar. An ambaci sallah a nan bayan mene? Bayan imani. To masallata ai malai ce ai al insanu min haythu huwa muttasilun bi sifati dhammi illa man asamahu Allah wa waffaqahu wa hadahu ila alkhairi wa bashara lahu asbabahu wa humul musalluna. Dan adam duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi, ya halitta shi asali ɗabi'a ta wannan halitta ta ɗabi'a ta asali, yana da waɗancan siffofin waɗanda suke abin zargi ne. Su ne mene? Rowa da kwaɗayi da kuma hana alkhairi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, sai ma ce illa man asamahu Allah, sai wanda Allah ya tsare daga irin waɗannan mummunan ɗabi'a, wa waffaqahu, Allah ya datar da shi da aiki da abin da Allah ke so, wa hadahu ila alkhairi, Allah ya shatar da shi zuwa ga aikata alkhairin da ke hana wannan mummunan ɗabi'a, wa yassarahu lahu, Allah ya sauke mishi ganin aikata aikin da zai raba shi da wancan mummunan ɗabi'an ya kai shi gidan aljanna. Wa humul musallun, su ne masu sallah. To idan ka ga musulmi da irin wancan mummunan ɗabi'a da asali ba tashi bace, ɗabi'a ce irin ta arna. Idan musulmi ka ga musulmi da irin wannan ɗabi'a, to aka samu asali ba ɗabi'a shi bace. Dan yana sallah, duk mai sallah Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi da menene? Da wannan ɗabi'a. Waɗanda masu sallah ne? Alladhina hum ala salatihim da'imuna, waɗanda suke dawwama akan yin sallah. To ba dawwama akan yin sallah ba, an samu asali daga Ibn Mas'ud da Masruq suka ce au ma'anahu yuhafizunaha ala awqatiha wa wajibatiha wa arkaniha, waɗanda suke kiyaye yin sallah akan lokutanta da kuma tsaye da wajibanta da kuma rukunanta. Jama'a, Allah samu dace. Wato sallah jama'a, in mutum na yin ta asali yadda ya kamata, ko irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah kiyaye ta akan lokacinta da sharuɗinta da wajibanta, to tana cire maka ɗabi'a ta munanan ayyuka. Duk wani aiki da ba kyau, to in kana sallah Allah subhanahu wataala zai raba ka da wannan mummunan ɗabi'a. Lokacin da Umar ɗan Khattab ya zama khalifa, ba wani abun da ya kawai sai rubuta sakula duk ministries, kowace ma'aikata, sai ya rubuta musu cewa inna ahamma amrikum indi as-sala, babban abin da yake da muhimmanci a wuri na naku na aikin naku na office shine as-salatu, ku kiyaye sallah. Faman hafazaha faqad hafiza dinahu, duk wanda ya kiyaye sallah to ya tsara addinin shi. Jama'a, ba abin da ke sallah muhimmanci a wajen musulmi. Haka idan musulmi ya tsara sallah, to zai iya tsara kuɗi da ke ofis ɗin shi. Idan musulmi ya tsara sallah, to zai iya tsare amanar da aka bashi ta dukiya, kowace irin dukiya ce. In musulmi ya tsara sallah ko, saboda ai sallah ba ta kai kuɗi muhimmanci ba ko, to mutumin da ya tsara sallah ina kuma ga dukiya? Sai ya ce wa man dayya'aha, duk wanda ya toza da sallah, fa huwa lima siwaha adiya, To zai walakanta abin da ba sallah ba. In aka baka amana a cikin anguwa ko a local government ko a state ko dan majalisa da kai, ko shugaban kasa ne kai, in dai ka tsare sallah akan lokaci ko, to Allah da ba za ka taɓa kuɗin sa ba, bi idin Allah ba za ka taɓa kuɗin sa ba. Me yasa? Saboda ka tsara abin da yafi wannan ai. Kai da kaga abin da yafi wannan, to ai karaman abu ba zai gagare ka tsarewa ba ko? To a Sheikh Muhammad Nasir bin Albani, Allah ya ji kanshi da rahama, a cikin littafin shi Sifatu Salati wannan ta ɗaya, mujalladi mai mujalladi uku ta ɗaya, ya fitar da wani hadisi da yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala wa bashara, Allah subhanahu wa ta'ala yayi bishara da gidan aljanna man sallaha, ga mutumin da ya sallace ta ita sallar farilla, ka salatihi, irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna lahu inda Allah ahadan, yana da alƙawari a wurin Allah shi wannan wanda ya tsara sallah irin ta manzon Allah, an yudkhilahu aljannata, Allah ya shigar da shi aljanna. Faqala, manzon Allah ya ce, khamsu salawati, salloli guda biyar, iftaradahunna Allah azza wa jalla, Allah ya fallanta su ga bayi. Man ahsana wudu'ahunna, duk wanda yayi arwalarsa da kyau, ya kyautata arwalarsa da kyau. Wanda ina karanto mana magana Abdullahi dan Mas'ud da yake ta man ada'aha wa hafizaha bi awqatiha wa arkaniha, wanda ya kiyaye sallah, ya dawwama akan yinta, ya kiyaye lokutan da ake yin sallah, wajibanta, rukunanta. To bari ku ji, akwai abubuwa guda biyar a wannan hadisin suka cewa duk wanda ya sallah da abubuwan guda biyar shi ne ke da alƙawarin shiga aljanna. Wanda bai yi kuma ba, manzo Allah ce al'amarin shi na wurin Allah. Man ahsana wudu'ahunna, duk wanda ya kiyaye araular sallah, ya tsare yayi su da kyau. Me ma'anar yin arwala da kyau? Shine kai arwala irin ta wane? Irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato jama'a, idan ka zo yin arwala ko kakka lura ko kuma kakka kunta mana ka cewa wa kaza masahabi ne, kaza suna ne. A'a, duk abin da annabi ke yi kawai kai. Saboda in kana cewa kaza mustahabi ne ba za ka yi ba, kana haramta wa kanka wata lada ne. Kuma duk mutumin da kaga yana ire-iren waɗannan abubuwan ko yana cewa ai kaza ba dole ba ne, kaza dole ne, wannan mutumin yana nema ya haramta maka shi alkhairai ne masu yawan gaske, dan baka san ta ina zaka shiga aljanna ba. Akan aswaki Allah zai kai ka aljanna. To ka ce aswaki mustahabi ne ba za ka yi ba. Kuma shi istilahin cewa kaza farilla ne, kaza mustahabi ne, kaza wajibi ne, ko kusan cewa a zamanin sahabbai ba wannan istilahin? A zamanin sahabbai babu istilahin kaza farilla, kaza mustahabi, kaza sunna, kaza ba dole ba ne, babu wannan istilahin. Su suka kawo shi? Yan baya suka zo da shi. Su ma ba son zuciya ba ne kuma jama'a, sun kawo ne, sun rubuta saboda mene? Saboda ka san duk abin da ka bari to fa arwala ka ta lalace, in wanda ke lalata arwala ne in ka bar shi. To su kuma yan baya suka juya abin, zaka tunda an ce abu kaza mustahabi ne, sai ta ai mustahabi ne ba ta arwala, kawai sai ya ki. Saboda haka jama'a, idan ka zo yin arwala cikakkiya irin ta manzon Allah ko duk abin da ka san manzon Allah yana yi a arwala ko yi wannan abu shine mene? Tahsinul wudu. Man ahsana wudu'ahunna, duk wanda ya kyautata arwalar sallah, wa sallahunna li waqtihinna, ya sallace su akan lokacin su. Kenan yin arwala menene? Rukuni ne ko sharadi ne ga mene? Ga sallah. Sharadi a wajen sallah yake, amma sallah ba ta yiwa sai da shi. Duk abin da ke waje kafin sallah shine mene? Sharadi. Abin da ke cikin sallah kuma shine mene? Rukuni. Na ka arwala sharadi ce. Wa sallahu li waqtihinna, ya sallace su a cikin lokutan su. Kenan yin sallah akan lokaci menene? Wajibi ne, dole ne. Duk mutumin da ya sallah ba akan lokaci ba, wannan sallar ba ta yi ba. Zama wanda ya sallar magariba yanzu ko ya sallar isha'i yanzu ta yi? Me yasa? Lokacin da bai. Sannan jama'a, shi lokacin sallah ba ko duk mai yin sallah, shi duk mai sallah shi ne ya kamata ya san lokacin sallah, ba ya makala sanin lokacin sallah shi a ga wani mutum ba. Ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi bai cika sai da wannan abu, to shi ma wannan abu ya zama mene? Ya zama wajibi. Wa atamma ruku'ahunna, kuma ya cika ruku'un sallolin nan. Me ma'anar cika ruku'u? Shine mutum ya yi ruku'u ya duka ba tare da ya lankwasa kanshi ba, ba tare da kuma ya ɗago bayan shi ba. Hadisi ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah baya kallon sallan mutumin da bai cika ruku'u ko bai cika sujada a sallah. Ita sallah Allah bai kallon ta, ballantana ya karɓe ta ya baka lada, ko wanda lada ka tarjiya wannan ladan ka je gidan aljanna. La yanzuru Allahu ila salati abdin la yuqimu fiha sulbahu bayna ruku'iha wa sujudiha.
Duk sallar da ba a miƙar da gadon baya a wannan sallar, to wannan sallar Allah ko kallon ta baya yi. Ba ka dole sai ka cika mene? Sai ka cika ruku'u a cikin sallarka. Shine Anas dan Malik ya ce za a iya zuba ruwa a gadon bayan manzon Allah, ruwan bai gangaro ta keya ba ko bai dawo ta bayan kwankwason ba. Saboda mene? Saboda bayan nashi yayi flat. Wannan fa kowa zai iya, kada wani ya ce bayan manzon Allah ne wannan, wannan kowa zai iya. In ko har ba za ka iya ba ko, to idza aslaba Allahu ma awhaba asqata ma awjaba, in ji malaman usul fiqh. Idan abin da ba za ka iya ba, to Allah bai tilasta maka wannan abu ba, sai dai in bayan ka na da lura ko yana da wani ciwo, to wannan bai zama dole akan ka ba. Kai bauta ma Allah, fattaqullaha mastata'tum, kai iya abin da ka iya, amma in dai bayan ka zai lankwasu to za ka iya. Shi yasa aka ce annabi ya koyar da kai yadda ake yi. Man atamma ruku'ahunna, duk wanda ya cika ruku'u wannan sallan yayi su daidai, wa sujudahunna, ya kuma cika sujadan waɗannan sallolin. Cika sujada shine mene? Sujada akan gabbai nan, gabbai bakwai: tafukan hannunka da gwiwoyinka da goshi da hanci, sannan sai gefen yan yatsun kafa a tarafin aqda. Sannan idan mutum ya zo yin sallah jama'a, akan bar space tsakanin cinya da mene? Da ƙirji. Ana barin space. Ummu Salama, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta rawaito hadisi, manzon Allah idan yayi sujada akan iya samun wani dan ƙaramin dabba kamar dan rago ko dan akuya ko kaza ko mage tana iya wucewa a ƙasan cikin shi. Jama'a, in an zo sujada ba a doron zabuwa, mutum ya kuɗin da ne ya haɗa elbow da cinya ko ya haɗa dantsan shi da cikin shi, ya kuɗin da ne ya saki hannayen shi, ya saki nauyin ƙirjin shi akan mene? Akan damatsan shi. Jama'a, ba a yi wani sujada. Idan kai haka gadon bayan ka bai miƙe ba a ina? A sujada. Ko manzon Allah ce Allah bai kallon sujada da ba a miƙar da gadon baya a ruku'u ko a sujada. Haka ana sujada ne akan mene? Gabbai bakwai. Kada mutum ya zo sallah ranar Juma'a saboda zafin kwalta sai ya cokale in ya tsin haka, ya ki shimfiɗa waɗannan tafukan hannun a ƙasa, ko kuma ya sako shadda shi mai kyau, an shimfiɗa da duma ta kwance, sai ya ga ba zai iya miƙar da hannayen shi ƙasa dan ya ne ba, dan ya dangwalo ƙasa, sai ya kafe yatsun shi, ko kuma ya naɗe hannayen shi inda ya ɗora gwiwoyin shi, to a nan zai ɗora tafukan hannun shi, duk da duma ba ta da tsawo, ba zai iya miƙewa ba saboda me? Saboda in ya miƙe hannun shi can ƙasa, can gaba ƙasa zai taɓo shi, kuma zai ɓata shadda shi akan sallah. Jama'a, wani daga cikin kurakuran da gaskiya ni dai musamman maza, kuma ranar Juma'a wallahi an fi wannan abu. Mutum biyu za su zo da duma guda ɗaya su shimfiɗa ta a kwance su zauna a kai. Idan aka zo yin sujada ba zai miƙar da hannayen shi ba saboda ya miƙe ba sosai, sai ya takure, saboda can inda ya ɗora hannayen shi ƙasa ce a wurin, ko kuma zafin kwalta ne a wurin. Zama ana yi ko ba a yi? Tsakani da Allah jama'a, ya kamata ka san me kake yi, ka san me kake. Irin wannan sallah ce manzo Allah ce Allah ko kallon ta baya yi, kallo baya yi. La yanzuru Allah ila salati abdin la yuqimu sulbahu bayna ruku'iha wa sujudiha. Hudhaifa dan Yaman wata rana yana Kufa, yana zaune cikin masallaci, bayan an gama sallah kawai sai ya ga wani mutum ya shigo. Pa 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 pa, ya riga gama sallah. Irin sallar da ake ce ma ƴan faki, ba yawa ba lada, ko ba yawa ba yawa sai lada, ko ba yawa ba lada ne, ba yawa ba lada ne, ko ba yawa ba lada, ko ba yawa sai lada ake ce mata. Ko wai suna mata wani kirari, wai sallah ga mai ƙarfi wahala gare ta. Sallah ga mai ƙarfi tana da wahala ne? Ga iyawa, ga ƙarfi, ga iyawa, ga sanin gajeren sura. Ga ƙarfi, ga iyawa, ga sanin gajeren sura. Yanzu ne zai yi ta ya gama. In zai yi ƙara'i haɗa azahar da la'asar da magariba da isha, duk yanzu ne zai rafke su. Jama'a, irin wannan sallah ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara sallar nan. Akwai sallar da kai kanka wallahi in aka ce ka ma kanka hisabi da ita, in za ka yi kanka adalci, aka ce ka ba kanka maki akan wannan sallah, kai ma dai sai ka yi inda inda kafin ka rubuta makin tsakaninka da Allah. To wannan bai ita ce ba abin da kake so ka je aljanna saboda ita ba. Da Huzaifa dan Yaman ya gashi na wannan sallah, ya ce bawan Allah, bayan ya gama ya ce bawan Allah, shekara kana wannan sallah? Yace shekara 40 kenan wallahi ina sallah. Yace wallahi in ka mutu wallahi kai ba musulmi ba ne. Yadda manzon Allah ya gama wa ne Khallad bin Rafi musu salati, ya ce da ka mutu kana irin wannan sallah, wallahi ba akan addini na ka mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a, mai zuwa kasuwar kawai a cikin yana sayayya, ai ya ga sallah take shan wahala ko? Duk take kwata kanta sallah. Tasbihi in ka gan shi ka kamo shi. To jama'a, tsakaninmu da Allah ko, wallahi tallahi ya kamata in mun sallah mu riƙa ba ta muhimmanci. Manzon Allah ce: "Sallu kamar ra'aytum muni usalli." Ku yi sallah irin yadda kuka ganni ina sallah. Ma'ana idan kai sallah irin yadda ba manzon Allah ya sallah ba ko, za ma iya samun matsala. Wanda ya sallah da waɗannan abubuwan guda biyar, a hasana wudu'ahunna wa sallahunna li waqtihinna wa atamma ruku'ahunna wa sujudahunna wa khushu'ahunna. Sai khushu'i, me khushu'i? Natsuwa. Kana masallaci, to ya zama da gangan jikin kama tana masallacin, zuciya kama tana masallacin. Kada ya zama kana masallaci amma gangan jikin na masallaci, amma zuciya kana so ba ko tana wannan ya sunan shi kasuwannin ƙauyen nan, damari ko Makarfi ko Ikara ko dai wata kasuwa ce, ko kai gangan jikinka na masallaci amma zuciya kana can wani wurin, tunaninka daban, sallah ka daban. Wannan ma malaman zuwa sun ce duk wanda ya saka haka ba wannan sallah. Wallahi wallahi sun ce ba ta. Duk mutumin da ya kabbata sallah tun da kabbar harama har zuwa sallama bai san me yake a cikin ta ba, amma a zahiri yana yin sallah daidai, amma in dai zuciya ba da ruwan, suka ce wallahi bai da sallah. Malaman zuwa ko malaman fiqh suka ce a sallar shi ta yi ba dan ba sai ya maimaita ta ba, amma dai ya sallah da gangan jiki ne, ba da mene ba, ba da zuciya ba. Sai ita sallah da abu biyu ake yin ta, kamar da azumi da abu biyu ake yin shi. Ana azumin zahiri da azumin baɗini, ana sallar zahiri, ana sallar baɗini. Sallar baɗini ita ce mene? Da khushu'i da natsuwa da gangan jikin, kuma kana cika ruku'u, kana cika sujada yadda aka ce. Sannan zuciya kuma tana gurin sallar ne, tunanin gaba ɗaya tattaro ya tattara akan mene, ya samu gindin zama a nan wannan gurin sallar ne. Haka azumi, bakin ka na yi, harshen ka na yi. In ya zama na bakin ka ne kadai ke azumi amma harshen ka baya yi, to sai Ibn Hazm sun ce baka da azumi. Duk da su Malam Usman sun ce a'a, duk mutumin da yake azumi bai daina gulma ba, bai daina annabi mace, bai daina kalle kallon fina-finai ba, bai daina sauraron music ba, bai daina kalle kalle ba na iskanci, bai daina zuwa gidan drama ba, a fatawa sai Ibn Hazm bai da azumi. To wannan sallah in kai ta da wannan abubuwa guda biyar din, kana lahu ahadun ala Allah an yaghfira lahu, kana da alƙawari tsakanin kai da Ubangiji zai ma gafara ya shigar da kai gidan aljanna. Wa man lam yaf'al, duk wanda bai sallah da irin waɗannan sharuɗan ba, falaysa lahu ala Allah ahadun, to bai da wannan alƙawarin a wurin Allah. In sha'a gafara lahu, in Allah ya ga dama ya yi mishi gafara, wa in sha'a azabahu, in Allah ya ga dama kuma sai ya azabtar da shi. In ji wane? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisin kaga aqidin mu Ahlus sunna wal jama'a, yan salafiyya, duk wanda ya mutu yana aikin da ba daidai ba, da Allah ya ce yayi bai yi ba, to ba ma sai mai dan wuta. Al'amarin shi yana wurin wa? Yana wurin Allah. In Allah ya ga dama sai ya tsaya mai ce duk abin da kai ka tafi na yabe maka. Ko akwai mai magana ne? Babu. Fa'alun lima yurid. To amma ba mutum yi mutum yana kafirci tun a nan duniya sai mun faɗa hukuncin shi. Ko? Wannan sai aqidan ba ma kai mutum, ba mu kai kowa wuta, ba ma cewa kowa dan wuta, amma cewa muke wanda ya aikata kaza Allah ya ce dan kaza ne, nan muke tsayawa. Amma mu da kanmu ba za mu kalli wani mu ce ko da ya aikata aikin a gaban mu ba za mu ce wani dan wuta ba ne, amma aikin da ya fa ne wata mu muka faɗa, nassi ne muka karanta. To kaga aqidan mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda bai sallah da waɗannan abubuwan guda biyar ba, to bai da alƙawarin aljanna a wurin Allah. To jama'a, wannan kaga yanzu ya zama wajibi akan mu. To sannan abubuwa nawa kenan yanzu aka faɗa? Biyar ko? To na shida, hadisi ya tabbata. Manzo Allah ya ce as-salatu thalathatu athlatin, ar-ruku'u thuluthun, wa sujudu thuluthun, wa tuhuru thuluthun. Sallah kawai abu uku ne a cikin ta: tsarki 1 over 3, sujada 1 over 3, sai ruku'u 1 over 3. Yanzu kaga a cikin wani an faɗi ruku'u da sujada ko? Me ba faɗa ba? Tsarki. Yawwa. To tsarki, tsarkin abu uku: tsarkin ruwan alwala, tsarkin tufafinka, tsarkin gangan jiki, tsarkin wurin sallah, sai tsarkin zuci, tsarki biyar. Duk wanda ya rasa waɗannan abubuwan a sallah, waɗannan tsarkake tsarkake in ya rasa a sallah ko, ka ce bai da sallah, ka ce wannan sallah zai sake ba ta yi ba. Ruwan da ya rara bai da tsarki, gangan jikin shi ba tsarki, tufafin shi ba tsarki, wurin sallah ba tsarki, zuciya ba tsarki. Tsarki nawa kenan? Biyar.
To wannan sallah ka ce zai sake, ka ba shi shawara. To wannan shine abu na shida, tsarki. In ka kara da wannan biyar ya zama nawa? Shida. Sai abu na bakwai shine ikhlasi. To waɗannan abubuwan guda bakwai, duk wanda ya sallah ba waɗannan abubuwa, to in ya je lahira, in Allah ya ga dama sai mai gafara, dan gafara ta Allah ce kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Amma idan bai je su bakwai, ya cancanci ya ci wutar jahannama, dan bai yi sallah da bai ba da sharuɗa. Za ka zama arwala wani bai ɗauke mu wani, ruku wani bai ɗauke mu wani, sanin lokaci wani bai ɗauke mu wani, sujada wani bai ɗauke mu wani, sujada kai khushu'i wani bai ɗauke mu wani, tsarki wani bai ɗauke mu wani, haka ikhlasi ma wani bai ɗauke mu wani. Kowa kai masallaci kai zaka yi waɗannan abubuwan da kanka guda bakwai nan. Alladina hum fi salatihim da'imuna. Dawwama akan sallah shine kamar da wasu magabata suka fasara, shine khushu'i, natsuwa a cikin sallah, cika rukunnanta da wajibanta da kuma sunanta, faranta da musabata, komai da annabi ke yi ko ka tabbata ka zo shi a cikin wannan sallah. Nama Allah ya samu dace. Malam na nuna mana lokaci yayi, zan tsaya nan sai gobe Allah kai mu, sai mu tashi akan ayar da ke gaba. Ina fata abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Wannan kuma kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana. Yadda muka tara wannan, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Wannan daren da muke fuskanta na watan Ramadana, 17 ga wata, Ubangiji Allah ka rubuta mu cikin waɗanda ba su shiga wata ba. Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana gafara. Muna tawassuli sunan ka kyawawa da sifofin ka madaukaka, Ubangiji Allah ka ji kan Malam Albani. Allah ka haske kabarin shi. Ubangiji Allah, makarantu da ɗalibai da ya bari, Ubangiji Allah ka riƙe mishi da hannun dama. Wanda suka asasa wannan masallacin da masu ɗaukar nauyin shi a yanzu da masu mishi hidima, Ubangiji Allah ka ba kowa gidan aljanna. Allah ka saka musu alheri. Ubangiji Allah ka ba su aljanna, Allah ka yaye musu kurakuran su. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Muna addu'a ta musamman ga babanmu Alhaji Usman, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya. Da shi da sauran waɗansu musulmai da ba su lafiya a ko ina suke, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka yafe musu. Allah ka sa jinyar ta zama musu kafara laifukan su. Wani ya koma da masallaci kuɗi jiya. Ko alama. To, ba za mu faɗi yawansu ba, naira 20 ce ko? To, muna fata Ubangiji ai iya abin da zai iya kenan. Ubangiji Allah ka bashi aljanna. Allah ka bashi ninkin ba ninkin su. Shi Allah ba yau yake kallo ba. Me yake kallo? Ikhlasi. Lan yanala Allah luhumaha walakin yanaluhu taqwa minkum. Abinda ka bayar in gidan Allah kai ko, to komai ka tashi Allah yana maraba da shi. Ubangiji Allah ka bashi aljanna. Allah saka mishi alkhairi. Shi da wanda suka taimaka a baya ban faɗe su ba, Ubangiji Allah muna gaya maka Allah, Allah ka biya musu bukatun na alkhairi. Allah ka azurta su da ikhlasi. Allah ka ba su ninkin ba ninkin abin da suka ba wannan masallaci. Masallaci suka ba, ba mu ba. Allah ya biya su. Allah saka musu alheri. Ba su ma, duk wanda ke da niyya yake so ya taimaki masallacin Ubangiji Allah, ko ba ku take, kun dai ga aikin da wani bawan Allah ya yi wa masallacin ko? Ubangiji Allah ka tara su gaba ɗaya, Allah ka ba su aljanna. Allah ka biya musu bukatun na alkhairi. Allah kare musu dukiyoyinsu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق